Ce ka ce.
Asali da gaba jam'iyyar adawa a tare ƙasar nan suke sukan lamirin jam'iyyar APC da cewa tana mai da ɗan wani na kawai 'ya'yan jam'iyyu shugaban ta Iluwar da ne ya bulla. Yana karasa cewa nan ba da jima ba za su hannu da wasu gwamnonin jam'iyyu daban-daban da za su dawo APC. Amma shi a gefe guda in ya samu wuken da Aminu Waziri Tambuwal ya yi mandiran mikiya ne da ya bulle na tabbatar da cewa zai fa tsahirta ne, ba yanzu ne zai mayar da martani wa Tambuwal ɗin ba.
Sa'o'i kaɗan da aka ji shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya Dr. Abbas Tajuddin yana koka akan yadda bashin Najeriya ya ƙetare dukkan wata doka ta cin bashi. Yana mai ƙara cewa idan dai ba daina rungumo bashin akai ba, to fa ma za ta kai ga cewa Najeriya ma ta kasa yin kasafin kuɗi a shekara nan gaba. Hadarin kuma bashin shi ne ya sanya aka ji shi ma Sanata Dino Melaye ya bulle yana baje bayanin cewa shi ya ma lura cewa nan gaba kaɗan ma dai shugaba Tinubu sai ya kai ga karɓar bashi a hannun kamfanonin nan na asusun ajiya ta yanar gizo saboda tsananin son cin bashin da yake nunawa.
Duk da kai kawon da ake na cewa hankaɗa takara kudancin Najeriya da PDP ta yi ta miƙa shi ne wasu shugaban ƙasa Jonathan ko Peter Obi. Rahoton na kyau cewa dai Peter Obin yana ci gaba da ganin gangamin 'ya'yan jam'iyyar PDP da ke nuna cewa ya dai kamata ya shiga shirin takara.
Tuna ka ji ita majalisar dattijan tarayyar Najeriya tana faɗawa Sanata Natasha cewa ba ta da ikon dawowa majalisa tunda dai har yanzu kararsa tana kotu. A gefe guda kuwa shi Alhaji Atiku Abubakar tabbatarwa da 'yan Najeriya ke cewa jam'iyyar haɗaka ta ADC za ta yi tsayin daka wajen ganin cewa ta kare dukkanin wani ɗan Najeriya, musamman ma dai 'yan adawan da gwamnatin shugaba Tinubu take so ta ci zarafi.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sani Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya.
Masaro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Talata na 4701 dindim. Maganar kai kawo na matsalolin tsaron da ke ci gaba da karakaina a Najeriya ne ango Peter Obi na ɗakar ADC. Yana tabbatarwa da shugaba Bola Ahmad Tinubu cewa lokaci ya yi da ya kamata ya sanya dokar ta ɓaci a harkar tsaro. Domin da cewa Peter abun matsalolin tsaron a Najeriya fa sun kai yanayin da ya kamata a ce shugaban ƙasan ya sanya dokar ta ɓacin, domin dai dukkanin alamu suna nuna cewa gwamnatin ta kasa. Irin kashe-kashen da aka samu na mutum fiye da 100 a jihohin Borno, Sokoto, Katsina da jihar Edo yana nuna cewa akwai matsala a harkar tsaron da dolen dole gwamnatin ta shiga ciki domin sanya dokar ta ɓacin. Sai dai shi a gefe guda jagoran ADC Wazirin Adamawa Atiku Abubakar Nebule na sukan lamiri na musamman irin yadda aka wayi gari jigajigan jam'iyyar ADC fa ana kai musu bara a wannan ƙasa. A ce Wazirin Adamawa dai bara da ake kai musu da ma dai kunkumce su a siyasance. Magana ce kawai ta siyasa, ba wai magana na bin doka ko kuwa sun taka wata doka da ta saba wa tsarin tsaron wannan ƙasa ba. A game da maganan ciwo bashi na fadar shugaban ƙasa kuwa, an wai gari ne jam'iyyar ADC da PDP suna ci gaba da sukan lamirin shugaba Bola Ahmad Tinubu ka waɗannan basuka da suka cewa ana fatara wa 'yan Najeriya da dai 'ya'ya da jikokin da bai kamata a ce shugaban kasan ya ci gaba da zuro irin waɗannan basuka da babu gaira babu sabab ba. Tuni dai fada shugaban ƙasa ta soki lamirin bashin da ta ce ana fate da bashi, amma dai waɗannan basuka fa ana ciwo su ne da dalili, ba haka su da ake ciwo su ba. Amma can a gefe guda kuwa shi sakataren gwamnatin tarayya da ya bulle na tabbatar da cewa tsari na tabbatar da samar da wutar lantarki a asibitocin ƙasar nan ya sanya dole dole gwamnati shugaba Tinubu ya zaka ta yi tsarin da zai tabbatar da cewa manyan asibitocin ƙasar nan An samar musu da wutan lantarkin da ba za a rinka ɗauke musu wutan haka siddan ba. A cewan George Akuman dai suna gani da dukkanin masu ruwa da tsaki a fannin wuta da ma dai fannin lafiya. Kuma za su fitar tsarin da zai tabbatar da ganin cewa an samu daidaito na samar da wutan. Sabili da na'urorin da ke asibitocin da bai kamata a ce an bar su babu wuta a cikin su ba. A game da maganar rijistan 'ya'yan jam'iyyu da hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa ta ce duk wanda ya kai shekara 18 na zaɓe a wannan karo, ko kuwa ke da shirin sabunta katin rijista ya je shalkwatar hukumar zaɓe a ƙaramar hukumar shi domin sabunta katin rijistar ne. Al'ummomin mazaɓar majalisar wakilai tare Najeriya Wari suka ɓulla suna tabbatar da cewa dole su yi zanga-zanga a shalkwatar hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa domin abin da suka kira cewa irin tsarin da ake bi wurin yin rijistar masu kaɗa ƙuri'a a yankin su ba a yin shi bisa ƙa'ida kuma ana 'yan bora da 'yan muwa. A ce wasu dai irin wuraren da aka zaɓa a matsayin gundumomi da ma dai akwatunan zaɓe. Akwai sibar na bayan da aka yi wasu al'ummomin da dole dole ne a koma abu wani tsarin ma daman ba ya kan ba. A ce wasu ƙananan hukumomin Itsekiri da Warri ta Kudu ba za su lamunci abin da ke kai kawo ba domin dai ya saba wa dokar hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ta ƙasan game da rajista. Sai dai can kuwa shi Dino Melayen da ke cikin jam'iyyar ADC ne da yake tabbatar da cewa hakika fa jam'iyyar APC ta zo ta kwashi kafan 'yan Najeriya. Kuma Najeriyan sun ba ta amanna, amma ƙarshen kashe dai jam'iyyar APC ta tunkuɗa sarana. Dino Melayen da ya jam'iyyar APC a 2015 ya dawo jam'iyyar PDP daga baya. Ya je bar PDP zuwa ADC, ya ce a zahirin gaskiya fa lokacin da al'ummar Najeriya suka ba jam'iyyar APC amanna, suna da yaƙini ne na kawo sauyin da ƙarshen kashe dai 'yan Najeriyan suka dawo daga rakiyarta.
Tusire can kuwa ita majalisar dokoki an je ta yi watsi da takardar da dakatacciyar sanatar nan ta jihar Kogi ta tsakiya, Sanata Natasha, ta aikiya da majalisar cewa za ta dawo bakin aikinta a majalisar tun da dai watannin da aka ɗiba mata sun riga sun ƙare. Aka je a kawo majalisar yana tabbatar da duniya cewa ai ba wai kawai saka ga Sanata Natasha za ta dawo majalisar ba saboda kawai ta kwashe tsawon watanni 6n. Akwai buƙatar ta ci gaba da dakatawa a gida har sai lokacin da aka yanke hukunci a gaban kotun ɗaukaka ƙara, tun da dai ta riga ta runguma matsalar ta kai ta gaban kuliya. Saboda haka ne dole ne ita ma ta ci gaba da dakatawa har lokacin da ita kotun za ta yanke hukunci na ƙarshe. Wanda har ma aka je majalisar dattijan tarayyar Najeriya tana ci gaba da fayyacewa Sanata Natasha tun a ranar 6 ga watan Maris na shekarar 2025 ɗin aka dakatar da ita, saboda haka har yanzu tana nan a matsayinta na dakatacciya har sai lokacin da aka karkare waccan ƙara kafin Sanata Natasha ta koma majalisar dattijan wannan ƙasa.
Ɗan Najeriya da ya hango a kawun majalisar dattaban Najeriyawa yana ƙeƙashe ƙasar wasiƙar da Sanata Natasha ta miƙa wa majalisa cewa ga ta nan za ta dawo, da cewa wasan dare ne ta tarin gobatin nan zuwa gaban kotu. A rana kotun ɗaukar ƙara sai abin da kotu ta zartar, shayi rigima 10 da 10. Wato dai rigima nan da taraliyar ba ta ƙare ba. To ke Natasha fa hutun nan ya yi tsayi. Magana ce dai ta cewa majalisar dattaban Najeriya wannan suna bayan ababe akan wannan rikita ta rikita, ba za su yadda ki dawo zauren majalisar dattaban nan ba. Domin dai tuni alƙalin ma ɗan Najeriya suke nuna da cewa ma daman kotu za a bi wurin dawowar ki majalisa. To fa za a karkare majalisar ba a gama shari'an nan gaban kuliyar ba. Ɗan Najeriya ce shawara ɗaukar ɗaki ba sa kuri kawai ki dawo zauren majalisar dattaban Najeriyawan. Tunda tsari ne na cewa 'yan majalisar sun gabe kai tare da Sanata Akpabio nan suke ba su tare da terere da tambotsai da kika buga a Fabiyan a zauren majalisar nana. Amma kuma menene ɗan Najeriya ya ce shi ya sanya kaji Ndume da su Sanata Abdul Ningi sun yi gum ba wai dan ba su da ta cewa a zauren majalisar dattaban Najeriya wankan jagorancin ta ko wani abu ba. Amma dai an riga an tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro kuma sun yi biyayya daɗa.
Duk karamar hukumar Sabon Garin jihar Kaduna kuwa Alhaji Siraja Bomo ne aka ji ya zaburo yana tabbatarwa da duniya kalamansa na mayar da martani akan kalaman da ya ce Mr. Ben Kure ya yi akan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufai, da ya ce gaskiyar magana ba zai ƙyale ba sai ya mayar da martani shi ma.
Babban abin da Ya ba mu mamaki irin kalaman da Benjamin Kure ya hira da manema labarai yake faɗa akan mai girma tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmed El Rufa'i. Abin da ya ba mu dariya shine, ni na san Benjamin Kure lokacin da ake campaign na Malam Nasiru Ahmed El Rufa'i, bayan an yi primary election an gama tare da su Right Honorable Isa Ahmed Ashiru Kuda. Shi Ben Kure yana tare da su Isa Ashiru ne. Malam Nasiru duk wata amana da ya kamata ya miƙa ma Ben Kure ya miƙa ma Ben Kure domin a tafiyar da tsarin yadda ya kamata, wanda Malam Nasiru mutum ne mai amincewa da yadda. A lokacin da Allah ya kaddara aka ci zaɓe aka kafa gwamnati, Malam Nasiru El Rufa'i, Ben Kure ya ɗaya daga cikin da aka fara mai sakayya da kantoman Jaba Local Government. A lokacin Ben Kure wane ne shi? Me matsayin shi a jihar Kaduna? Waye san Ben Kure? Ai a kudancin jihar Kaduna idan aka cire irin su Benjamin Bako, ai ba wanda ya san wani Ben Kure. Ana magana fitattun yan siyasa, ba a ka Ben Kure a ciki. Malam Nasiru El Rufa'i ya rungun Ben Kure kamar uba da ɗa, ya bashi kantoman Jaba Local Government. Ana cikin wannan ne fa Allah ya kaddara mashi dama aka bashi State Emergency Management Agency, SEMA. Disan Malam Nasiru Ahmed El Rufai tare da su mai girma Honorable Alhaji Bashir Sa'idu a jihar Kaduna suka zama gatan Ben Kure. Abin mamaki shine lokacin da Sanata Uba Sani ya zama sanata a jihar Kaduna, Kaduna Central, Malam Nasiru El Rufai bisa shawaran Honorable Alhaji Bashir Sa'idu suka ɗauko Ben Kure suka ƙara mashi gata da ƙarfi. A lokacin suka bashi special advisor political na gwamnan jihar Kaduna. Kar ka manta lokacin da Ben Kure ya kantoman Jaba Local Government, ba fa an gama lafiya bane, akwai kurakurai da yayi, amma duk da haka da yake malam dattijo ne ya rufe ido, Bashir Sa'idu ya mashi gata. Minista na yanzu yana sakataren gwamnatin jihar Kaduna, Balaraba Abbas Lawal Zaria. Ai akwai motoci da aka ce kowane kantoma ya dawo da motar shi ofishin sakataren gwamnatin jihar Kaduna. A wannan lokacin kowane kantoma ya mai da motar shi, amma Ben Kure ka ki dawowa da motar ka. Sai da Balaraba Abbas Lawal Zaria, minista na environment, ya tabbatar da cewa zai sa a kama ka, sannan ka dawo da motar ba shiri, kuma kai raga-raga da motar. Duk da haka mai girma Honorable Bashir Sa'idu ya rufe ido ya ce duk abin da ya kamata a yi ma motar a yi mata domin a anshi motar a matsayin ta na mota kamar yadda aka baka, domin ya ɗauke ka a matsayin shi na yaro da ubangida. Kuma duk wani amana da ya kamata a miƙa maka a matsayin ka na ɗan kudancin jihar Kaduna, ai Malam Nasiru El Rufai ya baka amana. Amma abin mamaki, wai a yau don Ben Kure kana da kwaɗayin a baka shugaban gidan rediyon KSMC, har a cewa ana yin amfani da kai, wai kana aibuntan Malam Nasiru El Rufai, zaka kawo mana maganar kabilanci a jihar Kaduna. Wannan ba gaskiya bane, kuma wallahi ba inda zaka je ko baka isa ba. Mu al'umman jihar Kaduna kan mu haɗe yake, mu mun san gudunmuwan da Malam Nasiru Ahmed El Rufai ya bayar a jihar Kaduna da kafo gwamnatin nan. Wallahi da Allah ya saka mashi. Ni ban ga wani abin da Ben Kure zaka iya tsina nama gwamna Uba Sani a matsayinka na shugaban gidan rediyon KSMC ba, wanda har Uba zai yarda da kai a matsayin shi na yaron Malam Nasiru El Rufa'i, kamar yadda kake yaron Malam Nasiru Ahmed El Rufa'i. Ban ga abin da zaka tsina mu Uba a gwamnatin da ya ni shekara 2 ba, wanda har zuwa yanzu a cikin shekara 2 babu abin da zaka nuna wanda ya daidai da aikin malam na wata 6, babu shi.
Alhaji Siraja Bomo lokacin da ya zaburo yana mayar da martani akan kalaman da Mr. Ben Kure ya yi akan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i, yana mai kara da cewa abubuwan da Ben Kuren yake faɗa akan tsohon gwamnan Malam Nasiru Ahmad El-Rufai ba zai zuba idanu ya bari ana ci gaba da cin mutuncin tsohon gwamna Malam Nasiru Ahmad El-Rufai ba, saboda haka dole ne ya tashi tsaye shi ma ya ɗaga kara.
To sai dai daga ci gaba da atisayen baje tabarmar da jam'iyyar APC take na marabtan 'ya'yan jam'iyyu a cikin ta, shugabanta nan ta wail wadda ne ya ƙara bulla. Yana tabbatar da cewa maganar karɓar 'ya'yan jam'iyyu zuwa jam'iyyar APC fa farau ne, domin kuwa yanzu ma haka sun riga sun yi shiri kuma ya yi nisa na karɓar wasu gwamnoni daga wasu jam'iyyun da za su dawo jam'iyyar APC. Wadda wannan kuma yana nunar da irin hoɓasa ne na gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da yake nuna musu dattako da ma dai shimfiɗa tabarman marabtar da da yawan 'ya'yan jam'iyyun suke ganin cewa ba su da inda ya kamata su baje kolin siyasar su illa jam'iyyar APC, da nan ba da jima ba za mu buga tozali da waɗannan gwamnoni. Nintawan ya ce irin yadda aka wayi gari gwamnoni na su Delta, Akwa Ibom sun dawo jam'iyyar APC, haka wasu gwamnonin ma dai nan ba da jimawa ba za a gansu a jam'iyyar APC.
Kafin dai a kaɗa kiɗar 2027 nan siyasan za ta ƙara sauya wanda APC za ta ƙara wannan kafiri. Tuni ma dai a gefe guda shi minista na babban tare Abuja ya samu keɓila yana tabbatar da cewa ya ji irin tirire da tantal baɗe ɗan da Aminu Waziri Tambuwal ya yi mishi a siyasance. Amma dai a cewa in ya samu dai ba abin shi bashin batu zai rama abin da Aminu Waziri Tambuwal ɗin ya mar na sakin kalaban baka, amma dai ba yanzu ne zai mayar da raddi akan dukkanin zarge-zargen Aminu Waziri Tambuwal ɗin ba. A cewar shi dai na riga na saurare shi, na ji inda ƙorafe-ƙorafen shi suka nufa. Amma dai ya sani zan raddade waɗannan ƙorafe-ƙorafe a lokacin da ya kamata, amma dai ba a wannan lokaci ba.
Duk can kuwa shi tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar tuna aka ji abule yana tabbatar da 'yan Najeriya cewa jam'iyyar haɗaka ta ADC za ta yi tsayin daka wajen ganin cewa ta kare dukkan haƙƙin 'yan Najeriya waɗanda gwamnatin shugaba Tinubu da jam'iyyar APC suke ƙoƙarin cin zarafi a Najeriya. Da Alhaji Atiku Abubakar ɗin ya ce gaskiyar magana dai akwai buƙatar jam'iyyar ADC ta tashi tsaye don ganin cewa ta kare dukkanin haƙƙin wani ɗan adawa a wannan ƙasa. Yana mai tabbatar da duniya hakan ne a lokacin da ya wallafa wani saƙo a shafin nan na Twitter da ya koma X, inda yake tabbatar da duniya cewa game da abin da aka yi wa Sanata Aminu Waziri Tambuwal mai wakiltar jihar Sokoto ta Kudu da kuma tsohon babban lauyan gwamnatin tarayyar Najeriya Abubakar Malami, abu ne da ita jam'iyyar ADC ba za ta ci gaba da zira idanu suna faruwa ba. Saboda haka ne ma da ya ce ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa mun ɗaga kara ga gwamnatin jam'iyyar APC game da cin mutuncin demokradiyya da take so ta yi a wannan ƙasa ƙarƙashin jagorancin shugaba Tinubu. Yana mai ƙara zargin cewa ne ana kaiwa dukkanin shugabanni na jam'iyyar haɗakan ta ADC hari ne domin ganin cewa an daƙile dukkanin wani ƙarfi na jam'iyyar ta haɗaka ta ADC. Da ya ce duba da yadda 'yan sanda suka yi wa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufai da wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar adawan da suka kai masa hari lokacin da suke gudanar da taro. Da ya ce wannan wani mataki ne na rage kaifin ƙarfin 'yan adawar. Da ya ce kuma jam'iyyar ADC ba za ta zira idanu tana gani ana cin mata mutunci ba. To sai can kuwa daga Lukoran da ke karamar hukumar Kudan ɗin jihar Kaduna, wasu daga cikin shugabanni na jam'iyyar APC ne aka ji sun zabaro domin daga kara game da kalaman da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufai akan gwamnatin gwamna Malam Uba Sani, inda suka ce idan ma da gwamna Malam Nasiru Ahmad El-Rufai yana duba irin abubuwan da ya aikata a tsohuwar gwamnatinsa, bai kamata a ce ya fito yana irin waɗannan kalamai ba.
Sunana Alhaji Sha'ibu Sani Lukoro, sakataren jam'iyyar APC na garin Lukoro. Nasir El-Rufa'i shine kuskuren da muka yi a baya, ya zo mana da cewa ya zo share ma mutanen jihar Kaduna hawaye, sai muka tsinci kanmu a jihar Kaduna wato a matsayin lalatattu. Dalilin Nasir El-Rufa'i ya zo ya samu jihar Kaduna da albarka ta kasuwa, ya samu jihar Kaduna da albarka ta aiki, ya samu jihar Kaduna da albarka ta malinta, ya samu jihar Kaduna da albarka ta sarakuna. Waɗannan abubuwan guda huɗu ba wani daga cikin wanda El-Rufa'i bai sa kafa ya take shi ba. Kawai ya yi ne don shi ma burinsa, ya ci mutuncin sarakuna, ya ci mutuncin malaman addini, ya ci mutuncin 'yan kasuwa, ya ci mutuncin talakawa. Waɗannan abubuwan guda huɗu da na lissafa, sai ya fito ya ce bai ci mutuncinsu ba. Mun waye gari muna tunanin cewa mun fito da mutumin ƙwarai, ashe mun fito da bara gurbi ne. Mu 'yan jihar Kaduna mun yi da nasu ne gaskiya. Saboda haka muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala kar Allah ya maimaita mana irin Nasiru El-Rufa'i a jihar Kaduna. Ya kori malamai daga matakin sakandare har matakin firamare, wanda yake gurbin nan nasu muna nan muna bin shi bashi, bai mai da su bai mai da su ba, bai kuma ɗauki sababbi 'yan jihar Kaduna ya mai da su gurbin. Saboda haka Uba Sani muna masa fatan alheri, shine gwamnan da muka sa a gaba a yanzu, ko muke ganin gwamna ce wanda yake share ma al'umman jihar Kaduna hawaye. Ina ma al'umman jihar Kaduna, ina kiransu gaba ɗaya, an ce gani ga wani. Jihar Kaduna 2027 ya sani ta Malam Uba Sani ne.
Sunana Hussein Ibrahim, Chairman Party na Kudan Local Government na Lukoro Ward, Algon Chairman Kudan Local Government. Ni dai Chairman Party har yanzu ma shi nake a wannan mulki na mai girma gwamna Uba Sani. Watan har Nasiru ya gama mulkin shi baki ɗaya, Na Kaduna State ba wani wanda zai ce a jam'iyyance ya samu wani. Ni mamakin ma da mutane suke ba da har ma wai al'umma ma suke barin shi ma wai har ya shigo ma yi wani magana. Wannan gwamnatin da ta zo na yanzu, ko mun kiyayyanka ba za ka haɗa kan wannan gwamnatin da wancan da muka tsinci kanmu na ba. Hatta mu shugabannin jam'iyya, ko kwanan nan ko wata ba a yi ba, mai girma sifika sai da ya bamu mashina, ya raba mashina wajen guda nawa da malamai da waye, haka ya dinga da azumi a bamu buhuna buhuna, wani buhu biyu, wani buhu uku, haka za a ɗauko kuɗi a babban abubuwa iri-iri na ci gaba.
Sunana Haruna Nuhu, wanda aka fi sani da shugaba na Mero Lukoro, Youth Leader na jam'iyyar APC. Shawarar da zan ba 'yan siyasa shine na karamar hukumar Kudan su duba su ga halin da malamanmu suka shiga, kamar irin ubanmu Dahiru Usman Bauchi, ɗan gidan Gumi, da dai duk sauran wasu malamai na addinin Musulunci, irin shawarorin da suke ba wannan bawan Allah lokacin mulki na ɗiban shi, da ya fatali da shawarorin da suke bashi yake ɗauka. Mutanenmu ya kamata su tsaya su duba da irin duba 'yan siyasan da bai san darajarsu ba na jihar Kaduna gaba ɗaya, ba wanda malam zai ce yau a siyasance ya san darajar shi. To mu dan haka wannan Malam Uba Sanin mu ne za mu roƙan mishi arziki a jihar Kaduna gaba ɗaya. Mu ne ya kamata mu mutanen mu kamar ma mai girma Alhaji Abbas, a duk wani ɗan siyasa ya san ƙoƙarin shi, bare kuma yanzu ga jinin shi, ɗan uwan shi ya san haka. Kuma mu mun san ƙoƙarin shi, mun san amfanin shi, mun san muhimmancin shi a jihar. To dan haka yanzu mu yanzu duk wani karamar hukuma ta jihar Kaduna, yanzu misali wani ɗan kwangila da ke jihar Kaduna ai bai ji daɗin mulkin nan ba, kamar irin Abbas Lukoro, a irin ƙoƙari irin na bawan Allah, duk wata local government ta san waye Alhaji Abbas. In dai kana siyasa ya san muhimmancin ka, in ka zo mai da kudirin ka zai taimake ka. To ga kwangilolin shi na a saka ina ne ci gaban yanzu kamar manyan mu da suke Kudan local government, ba irin wahalar da ba su sha a tafiyan nan na Malam Nasu. To yanzu mun ga buɗi, mun ga canji. Ina kira ga 'yan siyasa da tsofaffin kansiloli su yi haƙuri da wulaƙancin da Malam Nasiru ya musu. Gafa Uba Sanin nan, muna da yaƙinin tsofaffin kansilolin nan Malam Uba Sanin nan zai taimake su, zai share musu hawayensu.
Wasu daga cikin shugabanni na jam'iyyar APC na gundumar Lukoro da ke cikin karamar hukumar Kudan, lokacin da suka zaburo suna tabbatar da duniya irin yadda tsohon gwamna Malam Nasir Ahmad Rufai ya jagwalgwala dukkanin al'amura na jihar Kaduna, suna masu faɗin cewa irin abubuwan da gwamnan ya yi a wancan lokaci bai kamata ce yanzu ma yana da bakin magana da zai faɗa wa al'ummar jihar Kaduna ba.
Tusa dai daga haraban zauren majalisar wakilai ta tare Najeriya, majalisar wakilanci dai ta ɓilla ta bakin kwamitin ta harkokin sufuri tana tabbatar da cewa ta ba da sa'o'i 48 wa minista na harkokin sufuri da madai jagorori da ke jagorantar jirgin ƙasan da ke tashi daga Kaduna zuwa birnin tare Abuja cewa su bayyana gaban kwamitin majalisar wakilai tare Najeriya. Biyo bayan yadda aka samu hatsari na jirgin ƙasan da ke tashi daga birnin tare Abuja zuwa Kaduna da fasinjoji 618 da kwamitin majalisar ƙarƙashin Blessing Onu ta ce dole dole ne a yi dukkanin mai yiwuwa wurin tirsasa ministan ya bayyana domin yin karaske akan abin da ma'aikatar sassani game da wannan sufuri da ma dai haɗarin, domin babu yadda za a yi mu bari a ci gaba da sagege duwa da zai kai ga salwantar rayuka al'ummar Najeriya haka sidda. A game da harajin kaso 5 na man fetur kuwa, tuni akan yi jagoran kwamitin nan na tattara haraji da ma dai fitar da alƙalman shirye-shirye shi ya bule na tabbatar da cewa ba shugaba Tinubu ne ya kawo harajin ba na naira 5-5 ba. Illa iyaka gadan harajin yayi da gwamnatin baya a cewan Oyedele. Domin dai tun a shekarar 2007 aka ƙirƙiri harajin kaso 5 na kuɗin man fetur. Amma sai a wannan lokaci shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da shi domin samun dama na gyara hanyoyin wannan ƙasa da manyan motocin dakon mai suke bin su da ma dai sauran ayyukan da suka shafi jin daɗi da walwala al'ummar Najeriya da aka riga aka ware wannan kaso 5 da cewa da shi za a yi.
To sai can kuwa game da matsalolin bashin da ƙasa Najeriya ke fuskanta ne sanya aka je shugaban majalisar wakilai Dr. Abbas Tajuddin yana kokawa akan irin yadda tsananin bashi na Najeriya ya fara ƙetare dukkan wata da'ira ta dokar bashi, da ya ce idan dai gaskiyar magana dai gwamnatin tarayyar Najeriya ba ta riƙa yin sara tana duban bakin gatari ba, za ta kai ga cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta kasa yin kasafin kuɗi. Wannan da ya kalami na shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya yana mai tabbatar da 'yan Najeriya hakan ne a lokacin taro na shekara-shekara karo na 11 na kwamitocin asusun jama'a na yankin ƙasashen yammacin.
Afirka wanda ya gudana a birnin Abuja, inda aka je na tabbatar da cewa basussukan da ake bin ƙasa Najeriya ya kai naira tiriliyan 149, kimanin dala Amurka biliyan 97, wanda ya ce kuma a rubu'i na farko ma dai na shekarar 2025 bashin ya kai naira tiriliyan 121. Daga nan ne sai ƙara yin nuni da cewa basussukan da ake karɓowa a Najeriya da sunan rance dai sun kai kashi 52 cikin 100, wanda ya ce sun fara zarce dukkanin wani adadi da aka ƙayyade na a karɓo bashin a ƙasa Najeriya, da ya ce dama dai kamata ya ce basussukan ba su wuce kashi 40 cikin 100 ba. Saboda haka ne yake mai ganin cewa kwata-kwata ma dai idan dai ba a dakatar da karɓo bashin ba, to akwai yiwuwar cewa Najeriya za ta gaza yin kasafin kuɗi. Har wa yau kuma an je na mai ƙara cewa waɗannan basussuka kuma za su janyo wa al'ummar Najeriya matsaloli da dama, domin dai da yawa daga cikin ƙasashen Afirka da suke rungumo bashi a ƙasashen ƙetare ta fara kai ga cewa ma dai kuɗaɗen da suke biya wajen basussukan sun wuce kasafin kuɗaɗe da suke kashewa wajen kiwon lafiya da sauran al'amuran ƙasashen su, wanda yake ganin cewa ita ma dai ƙasa Najeriya idan dai ba an dakatar da batun rungumo bashin ba, to akwai wacce ita ma za ta faɗa cikin wannan koma. Ganin kuma faɗawar Najeriya cikin komar ne ya sanya shi ma da aka ji tsohon sanata Dino Melaye ya bulle na tabbatar da duniya cewa shi ya ma riga ya hango cewa idan ma dai ba a yi taka tsantsan ba, shugaba Tinubu sai ya kai ga cewa ya fara karɓar rance a hannun kamfanonin nan na asusun yanar gizo kamar irin su Opay da kuma Moniepoint din, da ya ce gaskiyar magana dai yadda gwamnatin ta shugaba Tinubu take nuna kwaɗayinta na karɓo bashi abu ne wanda yake ganin cewa zai iya kai ga 'yan Najeriya cikin wani mawuyacin hali. Wannan kuma kalamai na tsohon sanata Dino Melayen na zuwa ne a daidai lokacin da yake tofa albarkacin bakinsa game da kalaman da shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya ya yi, Dr. Abbas Tajuddin din, da ya nuni ga gwamnatin ta shugaba Tinubu da ya ce tana ta karɓo lamunin kuɗi, wanda kuma ya ce zai kai ga haifarwa da ƙasa Najeriya ci kashi. Da yake amsa tambayoyi a cikin wani shiri na kafar talabijin a birnin Abuja, Sanata Dino Melayen ya ci gaba da bayyana fargabarsa na ganin yadda gwamnatin ta shugaba Tinubu take ta rungumo bashi a Najeriya, da ya ce gaskiyar magana dai akwai dai sakaci na ita kanta majalisar dattijan tarayyar Najeriya, da ya ce a kowane lokaci da ita ce take amincewa da ɓangaren zartarwar na shugaba Tinubu ya ci gaba da karɓo basussukan a bankin duniya. Da sanata Dino Melayen ya ce gaskiya dai akwai buƙatar a dinga yin sara ana duban bakin gatari, wanda har ma aka je na mai kara ya ce gwamnatin ta shugaba Tinubu tana ɗaya daga cikin gwamnatocin da za a lissafa a tarayyar Najeriya da tafi kowace gwamnatin muni a cikin wannan ƙasa tun bayan da aka fara mulkin demokradiyya, saboda irin yadda gwamnatin take rikon sakai na kashi da al'amura. Da ya ce dama dai gwamnatin ta yi wa al'ummar Najeriya roman bakan cewa ita ta zo ne ta dakatar da dukkanin irin barna da ake gudanarwa a wannan ƙasa, sai kuma gashi gwamnatin ta shugaba Tinubu ta ɗauki sabon sahu na barna a Najeriya, da ya ce babu yadda za a yi a ce gwamnatin da ta zo don ta dakatar da barna kuma a ce shugabanta ya sai jirgin ruwa domin shaƙatawa. Da sanata Dino Melayen ya ce jirgin ruwan da shugaba Tinubu ya siya ma dai jirgin ruwa ne da baya zuwa yankin Najeriya, iyakarsa daga yankin Morocco sai kuma ƙasar Paris. Yana mai kara da cewa babu buƙatar a ce shugaban da ya ce zai zo ya dakatar da dukkanin barna, amma kuma a ce ya siyo jirgin ruwa a lokacin da dubin dubatar 'yan Najeriya ke cikin mawuyacin hali. Da ya juya game da irin motocin da shugaba Tinubu ya kewa a Najeriya, na ma dai an je sanata Dino Melayen yana tabbatar da 'yan Najeriya cewa tun shugabanni na Najeriya na farko irin su Tafawa Balewa da Dr. Nnamdi Azikiwe da kuma Buhari da kowane shugaba da ya zo ya wuce a wannan ƙasa, motocin da suka hau ba su kai irin wanda shugaba Tinubu yake hawa a yanzu ba, inda ya ce motar da shugaba Tinubu yake hawa dai mota ce irin ta shugaban ƙasa Trump. Saboda haka yake ganin cewa akwai dai almubazzaranci a cikin gwamnatin ta shugaba Tinubu.
Sai dai koma menene tsakanin mu da masu sauraro akwai alƙawarin cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sakon na farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗa gwamna Uba Sani ya bayar da taki, amma shugaban ƙaramar hukumar su ba bai raba ba. Sakon Awala Isa unguwar Jajaye Turawa. Sakon na gaba kuwa ya ce an ce ka ce ina muku fatan alkhairi. Sakon Yusuf mai balansu ya gangara. Salam haba PDP, kar ku gaza mana a ce Wike kaɗai ya girgiza ku. Sakon mai unguwa Murtala ku zizzigi. Sakon mana gaba kuwa ya ce an ce ka ce ina muku fatan alkhairi, ku faɗa gwamnatin jihar Kaduna an ce ta yi rabon taki ga manoma, amma mu dai ba mu gani a ƙasa ba. Sako daga Sardaunar Ranji Gadagau. Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara a wai kuwa ya ce Injiniya Suleiman Yaya Richifa, al'ummar ƙaramar hukumar Soba suna godiya da tirelolin masara da ka raba musu. To kuma dai za ku iya turo da sakonnin ku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonnin ku.
To a gaida na Riga, to kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki akan madafi ko ne kamata zancewa ɗaya musu da kwanakin dasi akan madafi iko.
Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Talata nan kwanakin sun dawo 638 kacagal. A yi ban kwana da kujeri idan ma dai da za a buga gaman katari babu kiran ku dawo gida ba tsigo su kan madafi ko ba mutuwa ba ta zo ta an gabar sanda ke faɗaɗa kan madafi ikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali San Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana hauma habɗayin ‘'yan hauma na daban karan tsiya hauro biya a shirin shiftin dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba na Zaɓi Sonkan da zai gudana tsakankanin Fafalo da RPC da ma sabuwar ‘'yar ɗisu mai ɗiya a fusace. Sai yau ga da boɗuwa ake da ‘'yar galgaliyan ɗiyan RPC da Fafalawan da ke bin ‘'yar ɗisu. Da ita ma ‘'yar ɗisin ke kai da kobiya na taskace ɗiya da baje hau ba habduwa da hambiyin bayan na ɗiyan ‘'yar ɗisin da ke mararin muradi na jaye gili zai hauro biyawa a hannun asirwa jabulanti na baya na RPC. Ga su mai tumbi hauro na Mallam Bukar, ga Fatin Abu na lambun Fatu, ga Lamana mai tsirituwa, ga dai sauran ɗiyan ‘'yar ɗizin da ke kai kawo tsiran tamun a maci sa'a ka kai mu ka duba wa gari yau waya. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirya shirin na An Ce Ka Ce, sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Safan Beguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An Ce Ka Ce.